Kyawu na jarabta ta, littafi na 39. Dukkan yabo da godiya sabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 39. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ihun da take yi ko Allah kaɗai ya sani, in ma makota ma basu ji ba, but one is mai gadi ya ji. Duk wani tausayi ijiye shi asali a gefe, ya gurji da tiny pussy ɗin nan nata. Yana yi kamar ma zai mutu, har aka mata da sallah aka yi, ko kaɗan Asan ma bai ji ba. Shi fa ya ma manta da komi da komai na duniyar, da ƙyar dai da mugun ƙyar, dan wani irin so yake ma Du'a kamar ma kar ya barta, kamar ma in ya barta za a zo a gurin mai da ita ne. A littafin da ya gabata a wurare ne ina tunanin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da mugun ƙyar ya iya barin ta a ran ƙarfe 8, shi ma dande ya ga gari ya yi haske da yawa, gashi ba su yi sallan safe ba. Yana gamawa ya sauka daga kanta, kawai dai ya ajiye shi a jikin shi, ya rungume ta yana wani kissing nata. Majinan da ta ɓata fuskanta da shi ne ya saka hannu ya goge. Wallahi he will not lie, today is his best day in his whole entire life. Ɗaukan ta yayi bayi yayi da ita, ta ture shi ta dinga yi tana kuka, dan ma sosai take jin haushin shi. Yasa ta batub cike da azaba tana kuka sosai, tace, "Kuma wallahi sai na koma gidan grandma, tunda mugunta kake min, saboda kaga mu kaɗai ne anan." Dan murmushi yayi, ya saka hannuwa yana share mata zufa da take a goshe, ce, "Ko gidan kika je, I will follow you there and save your life out. Sai ta kore ki ma kin dawo ma wajena." Maƙe mai kafaɗa ta, idanuwanta sun yi jajir, ta ce, "O, ba zan ma dawo wajen ka ba, Kano zan tafi." Daure fuska ya sosai ya ce, "Ni kike ma rashin kunya ko? Ok, bari ma mu yi sallah, zan koma round 2. Wallahi za a ga da ni da ke waye zai sadu da, tunda dai ba da kunya, tsiwa kike min." Shiru tai tana goge hawayen da ya zubo mata kafin na hankali kamar ma ba ita ba ta ce, "Ai ba da kai nake ba." Dariyan da yake ji ya haɗe ya ce, "To da wa kike?" Murya can ƙasa ta ce, "Da kaina nake." Murmushi ya ɗan yi, sannan ya ciro ta daga ruwan ya kai ta gaban shower tare da yi musu wanka, sannan ya suka yi tsarki tare, ya ɗauko ta fito da ita. Kaya ya sa mata, sannan suka yi sallah. Suna sallamewa ta kwanta, ko minti 1 bata ƙara ba bacci ya ɗauke ta, don ta gaji ba kaɗan ba, ta sha baƙar azaba. Askar ya gama ta, sannan ya juya yana kallon yadda take bacci. Shi kanshi ya san ya wahalar da yarinyar nan. A wale take bacci, idanuwanta sun yi lahu-lahu da su. A hankali ya tashi, sannan ya dan matsa kusa da ita. Hannun shi ya kai a hankali yana shafa kumatunta, sannan a hankali ya tashi, jallabiyan jikin shi ya cire, sannan ya yi wajen gado. Zanin gado ya cire duka ya je ya sa a washing machine, sannan ya dawo ya shimfiɗa wani sabo fari sol, amma akwai ɗan brown, ya ma gadon kyau sosai. Sannan ya zo a hankali ya saka hannu ya ɗauke ta. Da wani irin sauri ta buɗe idanuwanta da ke cike da bacci ta kallai. Murya can ƙasa ya ce, "Come and sleep." Ya yi maganan yana cire mata hijabin jikinta a hankali, sannan ya ɗauke ta ya kai ta kan gado ya kwantar, ya ja bargo ya rufe mata, sannan a hankali ya zauna ta bakin gado, ya kai hannuwan shi yana shafa gashin da ke nan da danshin ruwa, yana kallon fuskanta yanda ta lumshe idanuwa don ko za ta koma bacci. A hankali murya can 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 ciki ya ce, "I love you, Du'a." Ya yi shiru yana shafa gashin nata yana kallon fuskanta kafin a hankali ya ce, "I love you a lot. You are the most beautiful, innocent, little, kind-hearted, pure-hearted, innocent girl da na taɓa sani in my whole entire life. The day da aka ɗaura mana aure was the happiest day of my life, following by the day I took your virginity. Sai kuma jiya. These 3 days are days that I will document in my journal. You make me complete. I can't lie, I have been never this happy. Looking at this, you are crying cutie baby face alone make me happy. I want to remain yours till die us apart. And I want you to remain mine till die us apart." Ya sake wani murmushi, sannan a hankali ya jaye hannuwan shi daga gashin ta, ya kawo hannuwa kan soft kumatunta yana shafawa, ya ce, "I love your name, Du'a. I love how you looking at me with fear." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "It turned me on." Sannan a hankali ya ce, "I love it whenever you look helpless and innocent, waiting for me to rescue you. I find you in that situation sexy and romantic. Ki riga da kin gama da ni, dan.
I am hopelessly in love with you, Du'a. I don't even know how it happened. I will forever be grateful to Sharif da ya sa na yi rescue matata daga rijiya. Sleep, my little baby, Asad is here and he will watch you where you sleep, angel. Ya yi magana yana murmushi kafin a hankali ya saka hannuwan shi cikin bargo, ya ja doguwar rigar da ya saka mata ƙasa, sannan a hankali ya hau gado ya kwanta, sannan ya ja bargon ƙasa kamar ma wanda zai sata. Yana kallon boobs ɗin nata da ya fito da shi, sannan gentle ya ɗaura kanshi a kai. Ya shiga sha a hankali haka har bacci mai bala'in daɗi ya awon gaba shi ma da shi bai ƙyale shi ba. Fiske taban wanda yanzu shine kara na kusan 16 ya ce, "Haba haba dan Allah, wai kashe kanka za ka yi? Me yasa ma baka jin shawara ne eh? Kwanan nan babu kalan bebin da baka ci. Ka kwashi wannan, ka kwashi wannan, na kan titi ka kawo nan ka ci wannan ka sallame su su yi gaba. Duk ban ce maka komai ba saboda na san you need it. Amma duk da haka duk uban 'yan matan da ka ci this week of bikin nan kaɗai bai sa ma ka manta da 'yar ƙaramar yarinyar nan ba. Matan ɗanka, come on. You don't join your affairs with family. I've been told you, ka sani, then why are you trying to ruin everything for yourself, eh? Why, why? Sai uban banka ma kanka kake taba, kashe kanka za ka yi ne? Hmm? Wani irin tashi daɗin ke yi cikin fushi ya ce, "Wai kai kanka ɗauka I am doing all this saboda ina so ne na yi? Don't. You see, I'm trying so hard, so hard. Na ma manta da ita, na fitar da ita ma daga raina. Wai tsaya ma ka ga yarinyar nan, ka ga yarinyar nan ne, ka ganta ne kuwa? Wallahi inda ka ganta, you will not have say this to me. Billahi lazi na rantse maka da girman Allah, yarinyar nan tafi Larabawa kyau, tafi Indiyawa kyau. Kai dai ka san na yi yawa a ƙasashen waje tun ina saurayi ma kafin na yi aure ko? Ka sani ba sai an faɗa ma ba." Gyaɗa mai kai kawai abokin nashi ya ce, "To duk uban yawon da na yi ƙasan waje ban ma taɓa ganin yarinyar da ta kamo ta kyau ba. Kai baka ga ɗana ba fa, ka san kalan baƙin halin Asad kuwa? Ko da yake ma ka sani ai bot ina gaya maka ma Asad fa ba san yarinyar nan yake ba, amma duk irin baƙin halin Asad ya kasa hakura ana kai mai yarinyar nan a gidan shi sai da ya ci ta wallahi tallahi. Ina gwada maka kalan kyan yarinyar nan, idan har ina tunanin ta bana iya bacci. Mahaifiyar Asad ɗin ma ta gane da abin da ke damuna, na hana ta ma kwana ɗakina, na ce mata ma ta tafi kawai dai, duk ran da ma nake buƙatan ta zan neme ta, ita tana tattara ni. Ta tattara ni kuma ta watsar, bata da lokaci na yanzu, ta lura ta biye in ta biye min ma mutuwa za ta yi, dan ban fasa wayana a gabanta ba, sai dai in ma ba baby ta kira ni ba, ɗauka nake abuna babu ruwana. Tahir na gaji wallahi wallahi in ban samu yarinyar nan ba zan iya rasa raina, na rantse maka, saboda na yi duka iyakacin ƙoƙarina saboda matan Asad ce, na mamanta da ita na kasa wallahi ta haɗu. Kaga gaba, kaga bayanta kuwa, kaga komai nata kuwa. Ɗana fa yana morewa fa, yana more su fa, kuma wallahi na san sai yadda yayi da yarinyar nan dan babu abun da ta sani. Yana can yana shan miya abun shi. Ya ƙara shi magana a hankali yana shafa goshin shi gwanin ban tausayi. Kafaɗar shi abokin nashi Tari ya bubbuga ya ce, "Wannan abun da kake feeling is just ba abu ba ne wanda ya kamata. Obsessions kuma ma babu amfanin biɗar obsessions da ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Matar ɗanka fa, haba haba haba, idan ma ban maka faɗa ba ai ban ma zama abokinka na ƙwarai ba. Kai ma ka san yadda muke kishin namu." Da sauri da ya ce, "An gaya maka ma bana yi ne? Da a ce yanzu na ga wani yana bitar matar Asad ai sai na ci durin uban mutum wallahi. Ko na ga ma wani na bitar matata ko ma bana son ta, amma wallahi sai ka sani. But yarinyar nan da nake gaya maka ko da a ce ko da pencil ta taɓa ta bani ne amfani da shi ko wallahi da na gaya maka da a ce wallahi sai na ce maka to timing asiri ne. Kuma na ci 'yan mata sama da 50 yanzu da imagination ɗinta ko zai sama na manta da ita na kasa. Wai kai ka ga nononta kuwa? Eh, ka gani kuwa? Wa iyazu billah, billahi lazi kamar za su fasa mata riga, ga nonuwanta farare tas tas kamar madara, ga ɗuwai wuya, ina gaya maka malam, wayyo Allah na." Yayi maganan idanuwan shi na yin ja. A hankali ce, "Tunda Turai ta gaya min Asad har ya ci yarinyar nan na rasa masu kuni, so nake kawai na je gidan." Da sauri ta ce, "Ka je kai ka yi menene?" Kallon shi daɗin yayi cike da damuwa kafin hankali ya ce, "I don't know. I guess I just wanna go see her. I have been missing her innocent face. Oh my God. Burina a duniya shine kawai na ji na tura abun nan na cikin budurwan yarinya, cikin budurcin yarinyar nan.
Wallahi wayyo, a yanda na ƙosa na ci ta, na ma san ma ba zan iya lasting ba, zan ma kawo. Sosai abokin shi ke kallon that. At this point ya san babban jarabawa Allah ke ma da dan idanuwan shi sun makance akan kowace mace, shi babu ruwansa, wannan ba matsalarsa ba ce, ko da ko zai mutu. Ajiyan zuciya da ya sake saukewa, sannan ya kalle shi ya ce, "Tayi, dole na je gidan nan. I have to go, it is final." Tabe baki tare yana kallon gate ɗin guest house ɗin nasu da aka buɗe ya ce, "Nifai baby ɗita ta zo, kai kuma Allah ya taro ka. I don't talk my own, in kunne ya ji to ta gangan jiki ya tsira. Idan ta kwaɓe maka, ta kwaɓe maka, ta lalace, ta zame hannuwa na zame su zan yi na barka a ciki." Yayi magana yana wucewa abin shi da ya bi shi da kallo, sai kuma ma ya shiga tunani ga baki ɗaya Asad ɗin ma ya ma manta da shi. Ya samu pussy ba dole ba. Lema lema da ya ji akan fuskan shi ya sa ma da wani irin sauri ya kai hannuwan shi kan fuskan nashi. Hawaye ya ji, da sauri ya ce, "Na this is impossible, kan Du'a nake hawaye. To ta yaya ma na bari ma aka yi auren a gaban kuma akan komai komai? Anyway ma I know what to do." Yayi maganan yana tashi da sauri yayi cikin ɗakuna. Ɗakin shi ya shiga yana saka kaya, yana jin yanda Tayir da bebin shi ke ihu, sannan ya fito yana dialing wani namba yana kara wayar a kunnen shi. Ya wajen motocin shi, bodyguard ɗin shi na ganin shi ya shiga buɗe mai mota. Hakan ya sa ya dumfari ya ce, "Dakta, gani nan fa zuwa fa office ɗinka fa. I urgently need your help." Wuraren ƙarfe 4 ringing ɗin da wayan Asad ke yi ya farkar da shi daga bacci. Bai ma iya ɗaukan wayan ba har ya katse, sannan a hankali ya tashi yana zare bakin shi daga boobs ɗinta. Sannan ya miƙa hannuwan shi ya ɗauki wayan da ke kan saman side drawer ya kalli wayan, ganin ƙarfe 4 ba ƙaramin mamaki yayi ba. Zai duba waya kiran kira another kira ya sake shigowa, da sauri ya picking call ɗin, ganin Sharif ne ke kira. Ya kai kunnen shi hankali ya ce, "Hello." Hankali Sharif ya ce, "Ka shirya ka zo gida Asad, kai da Du'a." Dan yatsa na fuska yayi kamar ma bai ji bai ce, "What?" Murya can ƙasa Sharif ya ce, "Just come, come home, you and Du'a." Ya katse wayan. Yana katse kiran Amina shigowa. Wannan karan sai da ƙirjin shi ya dan buga, a hankali ya ɗauki wayan kafin nan Amin ta yi magana ya je tun na kukanta. A hankali ta ce, "Asad, come home kai da matarka right now." Zai yi magana ta katse wayan. Sharif ya kira da sauri ya sa wayan a kunnen shi, amma har wayan ya katse bai ɗaga ba. Rasa abin da zai yi, dialing number grandma, ringing biyu ta ɗaga a natse ta mai sallama, sannan ta ce, "Kuna hanya ne Asad?" Da wani irin sauri ya ce, "Grandma, menene? What's the matter? Ammi ba ta da lafiya ne?" Murya can ƙasa grandma ta ce, "Asad, mahaifinka ne, ka ɗauko Du'a ku taho, ka zo ka gani. He has been calling your name, kai da matarka. Kai sauri ka zo." Grandma ta katse wayan. A hankali ya kalli Du'a da take bacci, ga idanuwanta har yanzu a kumbure, ba su wani dawo normal ba. Hannun shi kai a hankali ya taɓa wuyanta. Jikinta ma da ɗan zafi-zafi kaɗan. Ijiyan zuciya ya sauke, sannan a hankali ya kai hannuwan shi taɓa fuskanta kafin nan ya yi bending head nashi ya manna mata peck. Murya can ƙasa ya ce, "Little baby." A hankali take buɗe idanuwanta. Sauka ya yi daga kan gado sannan ya ɗauke ta cak ya yi bayi da ita. Ya tare musu ruwa suka yi wanka, duk da dai ta ƙi kallon shi, sannan suka yi alwala ta ɗauro tawul. Yana tsaye gefen ta ya ce, "Let me see." A hankali ta ɗaga kafanta ta ɗan yi tafiya kaɗan tana yatsuna fuska. Baya mata zafi kan kaman jiya, but still dai da ɗan zafi zafi. Ɗan iska ya fuzar sannan kawai ya ɗauke ta, murya can ƙasa ya ce, "Sorry." Ɗakin ta ya kai ta ya ijiye ta cikin closet, ya ciro wani haɗaɗɗen atamfa maroon da gyalen shi ya ijiye mata ya ce, "Get ready, za mu je gida." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Gida? Wajen grandma? A nan zan kwana yau ya Asad, kaji?" Wata 'yar shegiyar harara ya saki mata sannan ya juya ya fita daga ɗakin abin shi. Wani kalan daɗi ta ji kamar ma ya mata kyauta ne, da sauri ta shiga shiryawa ta ma miƙe tsaye hankali tana ɗan takawa kaɗan kaɗan tana dafa bango. Ta je gaban mirror ta sa kwalli. Red lipstick ɗinta ta ɗauka ta shafa, sannan ta saka brush ta yi brushing gashin kanta kafin nan ta yi packing, sannan ta dawo tana dafa bango tana cizon lips ɗinta, sannan ta samu ta saka hijabi ta yi zuhur da ita. Ta tashi ta yi azahar da la'asar. Tana idarwa ta tashi ta zauna, da ƙyar dai ta shiga closet ɗin ya sa wani farin yadi mai bala'in kyau shi ma. An mai ɗinkin jumper ya yi wani irin kyawu yana ƙamshi. Tsayawa yayi yana kallon ta, a hankali ya ce, Dan kwalin fa? Ganin ta yi fakin gashin ta bata yi ɗauri ba, ya tsina fuska ta yi tare da tura mai baki, bata ce komai ba. Ƙarasowa inda take ya zauna, ya ɗau ɗan kwalin da ya gani a ƙasa, ya buɗe, ya gyara, sannan ya ɗaura mata normal ɗauri kamar wata 'yar ƙauye. Turo baki ta yi a hankali tare da lanƙwashe mai wuya. A hankali ya ce, "What?" Murya can ƙasa ɗan can cikin ciki, idanuwanta sun cika da ƙwalla sosai, ta ce, "Ni ba na son wannan, bai kyau ba." Ɗaure fuska ya yi, warware a ɗaurin, sannan ya sake gyara ɗan kwalin, ya mata wani mahaukacin ɗauri. That's the best he can. Sake maƙe mai kafaɗa ta yi ba tare ta kalle shi ba, ta ce, "Ni ba na son wannan." A raranta ya ce, "Ke, tashi mu tafi." Maƙe mai kafaɗa ta sake yi, a hankali yake kallon ta, kai kana ganin ka san kallon da yake mata nan, ka san so ne, kamar ma zai kashe shi. Sannan ya kai hannuwan shi ya warware dan kwalin ya ijiye, sannan ya ɗau gyalen ya ɗaura a kanta, ya jawo shi gaba sosai, ya rufe har kwantaccen gashin kanta na goshi. Ya miƙar da ita tsaye, ya gyara gyalen, ya rufe ƙirjinta tas da bayanta, sannan ya zo zai ɗauke ta. Maƙe mai kafaɗa ta sake ta ce, "Ni da kaina zan yi tafiya ta, kar grandmama ta ganni a haka." A hankali ce, "Okay, let's go." A hankali take tafiyan kaɗan kaɗan, dan murmushi ya yi, sannan kawai da ya taho ji ta yi kawai da ya ɗauke ta da sauri ta kalle shi. Hararanta yana saka glasses a idanuwan shi da hannuwa ɗaya, sannan ya wuce ya fita da ita daga gidan. Ya buɗe motan shi sa ta a gaba, sannan ya rufe, ya koma gaba shi ma ya tada mota ya ja, aka buɗe mai gate, ya fita daga gidan da gudu sosai. Sosai yake gudu bini bini yana satan kallon ta yanda take kallon hanya ɗaya da kumburarrun idanuwan nan nata. Dan biting ɗin lips ɗin shi yayi, sai kuma ma ya tsini fuska ya ci gaba da tukin abin shi. Sun yi tafiya mai nisa sosai, sannan ta ga sun shiga unguwansu. Ga mamakin shi murna ya ga ta wani fara tana wani murmushi sosai kamar ma an mata kyauta da murmushi, tana ta kallon gidansu. Gani ta yi ma ya wuce da sauri, ta ce, "Ya Asad." Ga wani irin danna da ya yi a gaban gate ɗin gidan nasu yasa ta yi shiru, ta kasa karasa magananta. Bude musu gate aka yi, ya shiga da motan shi gidan, har gaban flat ɗinsu ya kai motan, sannan ya kashe, ya bude hankali ya fito, ya zagayo side ɗinta. Bude mata ƙofa yana kallon ta ta cikin gilas, ya yi shiru. Turo baki ta yi, ta yi wani raurau da idanuwa hat ha hat a da ta fito. Yana kallon ta hankali ya ce, "What?" Murya can ƙasa ta ce, "Grandma." Hararanta ya ce, "Sauko ko na ɗauke ki?" A hankali ta sauko da kafanta ta fito, yana kallon fuskanta inda take yatsine fuska. Hannunta ya kama ya riƙe, sannan hankali ya ce, "Walk slowly." Gyaɗa mai kai kawai ta yi, sannan suka shiga ciki. Da ƙyar take iya tafiya wallahi. Ganin babu kowa a falon yasa suna kaiwa stairs ya ɗauke ta. Sai da suka kai last staircase ɗin sannan ya sauke ta yana kallon ta. Rahima da ta fito ne daga ɗakin Ammi, idanuwanta sun yi jajir. Da wani irin sauri ya yi ɗakin ba tare da ya ma tambayi ma Rahima komai ba, ya buɗe ƙofa ya shiga. Ammi ya gani akan gado, ga grandma a gefen da sai Mariya da Anisa idanuwansu ya yi ja, ga kuma doctor dad na mata allura a hannu. Da wani irin sauri ya yi gaban gadon, hannunta ya kama da sauri ya ce, "Ammi, Ammi." A hankali dokta ya ce, "Don't worry, she is fine. Ganin mahaifinka ba lafiya ya sa ta fara ganin jiri-jiri. Ni na mata alluran bacci ta farka daga baccin. In ta farka daga baccin she will be fine." A hankali grandma ta kama hannuwan shi, da sauri ya kalle ta, murya can ƙasa ta ce, "Amminka is fine, don't worry Asad. Je je da Du'a, ka je ka duba mahaifinka a ɗakin shi." Ta yi magana tana kallon Du'a da ta tsaya a hankali ta jingine da bango tana kallon Ami da idanuwanta kenan a kulle. A hankali ya juya, sai da ya zo daidai ƙofa sannan ya saka hannuwan shi ya kama na Du'a. Bai ma iya cewa komai bai fita tare da ita. Suna tafiya a hankali, dakta na biye da su, suka yi ɗakin Dad. A hankali ya saka hannun shi buɗe kofan ɗakin Dad. Cak ya tsaya a waje riƙe da hannun Du'a yana kallon mahaifin nashi. Dad na kwance kan gado, an sa mai gajeren wandon shi a jikin. Idanun shi sun yi jajir, jijiyoyin kanshi sun fita. Idan ka gan shi zaka ɗauka ya kai wata ɗaya yana ciwo saboda yanda ya yi looking, idanuwan shi a kulle. Hawaye na zubo mai ta gefen idanuwa, cikin wata kalan muryan sick person yana magana. "Sharif, a kira min ɗana Asad da matar shi. I want to ask for my son's forgiveness kafin na bar duniyan nan. I've been hurt Asad way too much to the extent da yaron nan ya yi zuciya biyar. Da ya zuciya biyar tawa baya ce. Sharif, Sharif." A hankali Sharif da ke riƙe da hannun shi ya ce, "Dad, Dad, Asad ya zo." Cikin wata kalar murya kamar ma wanda zai shura ya ce, "Da shi da matar shi?" Gyaɗa mai kai Sharif ya yi, jikin shi duk ya yi sanyi saboda yadda ya tuna da mutuwan iyayen shi, ya ce, "Yes, Dad." Hankali ya ce, "Kira min sunan."
Ɗago shi Sharif ya kalli Asad. A hankali Asad ya saka hannuwan nashi ya zare gilasis ɗin idanuwan shi. An ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah ko? Asad na son mahaifin shi kawai, he hate halin shi ne kawai. An ganin shi in this situation ya sa jikin shi ya yi sanyi. Gently ya ɗaga kafar shi yana riƙe da hannun Du'a da har ta fara kuka, suka yi gaban gado. Zama a hankali a bakin gado Du'a ma haka. Murya can ƙasa sai ya ce, "Dad, I am here. Open your eyes. I am here." Wani irin fashewa da kuka Dad ya, everything look damn real. Da idan ma ba ka san ƙarya ba ce kuka zaka dinga ma Dad ɗin, saboda wallahi tallahi zaka ɗauka cewa mutuwa zai yi. A hankali ya ɗaga hannayen shi duka biyu zai kama hannunsu. Asad ya fara riƙewa gam-gam, ya ce, "Asad ɗina, son." Sannan da gangan ya kai ɗayan hannuwan shi saitin ƙirjin Du'a da sunan zai kama hannunta tana share hawayen fuskanta. Saura ƙiris ya ɗaura hannu kan ƙirjin ta. Asad ya tare a hankali, ya haɗe hannayen shi biyu ya riƙe, sannan ya zo ya kalli dakta ya ce, "What's wrong with Daddy, doctor?" Cike da damuwa ce, "Abin nan ne na partial stroke. Ana sha'anin bikinku, I wanted to admit him, amma ya ƙi, wai auren ɗan shi yake shine yanzu tun da dai tun daga kan kwankwason shi na left har kan kafan shi ba sa aiki. Banda haka ma yana da serious damuwa. I advise you all to keep him happy. In ba haka ba we can all lose him. But yanzu na bashi magani, na mai allurai, zai samu sauƙi. Ka san mai hypertension are prone to all of this. Please, I repeat, you all should keep him happy. Kome yake so a dinga mai, ko kaɗan kar ya yi experiencing ɓacin rai, please dan Allah." A hankali Asad ya ce, "Me yasa baya iya buɗe idanuwan shi?" A hankali dokta ya ce, "Saboda ciwon kan ne, serious one da yake ji. But yanzu zan je hospital na ɗauka mai magani da ya kamata ya sha. Let me go." Ya ɗauka key ɗin sannan ya zo kusa da Dad ya ce, "Bari na je na zo sa." Gyaɗa mai kai kawai Dad ya yi da ƙyar. Dokta ya wuce fita. Sosai Du'a ke kuka tana kallon Dad, ya bala'in ba ta tausayi, ta tsani ta ga wani bai da lafiya. Hannun shi Asad ya kankame ya fuzar da iska a hankali yana kallon mahaifin nashi. A hankali Dad ya ce, "Asad, na Sharif?" Yayi magana kamar wanda zai shura. Da sauri Asad ya ƙara riƙe mai hannuwa sosai. Sharif shi ma ya zo da sauri ya ɗaura hannuwan shi kan na Asad ɗin suka riƙe shi tare. Murya can ƙasa da ya ce, "Ku yafe min, my boys. You too are my life." A hankali Asad ya ce, "Dad, stop talking. You need to rest. Please, dan Allah, kaji?" Girgiza mai kai ya ce, "Listen to me, both of you. Ina so na aike ku office ɗina. Akwai wani safe a ƙarƙashin kujeran da nake zama a kai. Is boring there. Asad, your name is the code da zai buɗe muku safe ɗin. Sharif, ka san inda key na yake na office, ku ɗauko min. Ku ɗauko komai na da safe ɗin. Ku ɗauki komi na safe ɗinku ku kawo min. Ku ɗauki komi na safe ɗin ku kawo min. It's very very important to me." Hankali Sharif ya saki hannuwan shi ya sauke closet ɗin Dad, ya shiga ya fito da key. Sannan ya dawo ya ce, Ga key ɗin nan, Dad." Hankali da ya cire hannuwan shi daga na Asad ya ce, "Ku tafi tare, ba lallai a bar Sharif kaɗai ya shiga ba. Asad, an san ka. Tashi a hankali dan idan ka gan Dad za ka ɗauka wasiya ma yake basu, kamar ma wanda zai mutu. Wucewa Asad ɗin ya fita da sauri, Sharif ya bi shi a baya, suka bar Du'a da ta ɗaura duka hannayenta akan fuskanta tana kuka sosai. A hankali Dad ya buɗe idanun shi da yakan ji sun fita. Da ya ji sun fita ya kalli ƙofa, ganin ƙofa a rufe sa ya kalli Du'a, ganin yadda take kuka ta ɗaura hannunta akan fuskanta. Jikinta na shaking saboda kukan da take, hakan ya sa boobs ɗinta na wani irin shaking. Ta saman gyale da ta yafa wani kalan ƙut Dad ya ji da miyau ya haɗe, sannan ya mika hannuwan shi ya tashi kawai da ya ɗaura kan boobs ɗinta ya riƙe da kyau, ya wani kece da kuka ce, "Du'a, my dearest daughter in law, ina kike?" Kai, babbar magana duka duka a nan wurin zamu dakata, sai da littafi na gaba. Kai, wanda kafin da yake yi ko ashe shiryawa ya fashe mutumin nan fa babban mutum kuma yana irin wanda abu fa. To Allah Ubangiji ya shirya mu, Allah Ubangiji ya raba mu da budaren zuciya, budurwar zuciya. Allah Ubangiji kuma ya ganar da mu baki ɗaya. Allah ya datar da mu da rabon alkhairi. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan dai kan anan zai dakata. Littafin Maman Shakur, Kyawu Na Jarabta Ta.